6. Aman jini sosai Mahir yake yi ta baki da hanci. Hankalin Momi ya matuƙar tashi, ba abin da take ban da kuka. Malamin na shigowa ya ce ta fita. Da sauri ta fice tana kuka tare da fargabar kar ta rasa Mahir. Yana tsaye a ƙofar tiyata yana ta kai komo, gami da kallon agogon hannunsa lokaci zuwa lokaci. Ɗaya daga cikin likitocin da suka shiga tiyatan ya fito yana share zufa. Ya kalli Mahafuz cikin tashin hankali. "Dakta, me yake faruwa ne?" ya faɗa yana kallon sa. "I'm sorry to say, matarka Allah ya yi mata rasuwa." "What?" ya furta a kiɗime cikin matsanancin tashin hankali. "Ba shi ba ne, shi ai kana ganin sa ka san ɗan Najeriya ne. Ɗan Najeriya ba zai iya auren Baturiya ba." "A'a, ni matata 'yar Najeriya ce," Mahafuz ya faɗa yana mai jan dogon numfashi. Duk wannan maganar da suke yi suna yin ta ne da harshen Turanci. "Oh, ka yi haƙuri. Ba matarka ba ce, ɗayan baturen ne ya ce matarka an yi aiki lafiya, an fitar mata da 'ya mace. Yanzu tana ɗakin hutu, nan da mintuna 30 za ka samu ganinta." Alhamdulillahi, ya faɗa yana ɗaga kai sama. "Kar ki damu, insha Allah zai samu lafiya da izinin Allah." Malamin ya faɗa yana kallon Momi wadda idanuwanta gaba ɗaya sun rine sun yi jajir. "Amma malam, mene takamaimai abin da yake damun Mahir?" "Gaskiya da farko na yi tunanin jinni ne, amma daga bisani sai na fahimci cewa wannan cutar dajin ce ta taso shi gaba ɗaya. Sai kuma tunani da damuwa da suka fara taɓa ƙwaƙwalwarsa. Amma ki kwantar da hankalinki, inda kika ga an zo nan ba a samu lafiya ba, to sai dai idan dama ciwon ajali ne." Ji ta yi sosai gabanta ya ci gaba da faɗuwa. A haka dai ya yi mata bayani sosai sannan ta tashi ta koma ɗakin. Ta wanke jinin da ya ɓata ƙasa. Mahir ɗin yana kwance kan katifa yana bacci, gidan nan da suke gida ne babba. Kamar yadda na faɗa a baya, duka ɗakunan gidan bukkoki ne da babu wuta bare a yi tunanin fanka. Kuma idan ka je jinya in aka baka ɗaki za a haɗa maka tabarmar kaba ne. Sai asabari shine a matsayin labule. Sai dai saboda zafi kai za ka iya tafiya da naka labulen. Ɗakin da Mahir yake katifu ne guda biyu tuma-tuma gefe da gefe. Sannan an shimfiɗa ledar tsakar ɗaki da manyan akwatuna da kuma standard fan har guda biyu. Sai kuma solar light ɗinsu wadda daga baya Momi ta siyo, kuma idan rana ta ta fitar da ita sai ta jona fankokin da wayarta a jiki ta huta da tafiya ta bar Mahir. Ga labulaye, idan suna cikin ɗakin ba za ka ce a wannan bukkar kake ba, sai dai idan ta fito waje. Dan daga baya manyan kwantenoni ta saya guda biyu ta saka a ɗakin. Sannan tana da ƙaramin gas da take girki da shi. Don haka komai na buƙata ta siyo a wadace, don ba ta son ta riƙa fita, ba ta san me zai faru ba. Ko marmarin wani abu ta ji wanda ba za ta iya siyo shi ta aje ba, za ta ba masu aiki su siyo mata. Daga masu aikin kuwa har 'yan gidan suna son ta, suna mata kulawa, ko wanki ta fito da shi ba su bari ta yi, saboda yadda suke mata alheri. Bayan ta gama kimtsa ɗakin zama ta kafa Mahir da idanuwanta. "Momi, zan ƙoƙarin daidaita komai kafin wata 6n nan su cika. Ina son na mutu ina mai faranta miki." Furucinsa ta tana ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Mahir, ga shi yau wata 10 cir, har ka ɗora wata 4 akan watannin da likitoci suka ƙayyade maka. Na yarda babu wanda ya san future face Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma ina roƙon Ubangijin talikai da ya ara maka lokaci ka ga 'ya'yanka har ma da jikoki. Insha Allah yadda na hana ka auren Amal kuma ka haƙura ka danna zuciyarka, ni da kaina zan shige gaba wajen nema maka aurenta. Muddin za ta zama hanyar warakarka." Shiru tai tana mai bin shi da ido. Alhamdulillahi ya furta yana ƙara sumbatar bebin. Kallon shi Amal tai sannan ta yi murmushi gami da lumshe idanuwanta. "Amal, ko iya haka ma kin biya ni." Murmushi ta sake yi tana daga kwance kan gadon asibitin. Ta kalli bebin da ke hannun Mahafuz ta ce, "Allah sarki antina, Allah ya jaddada rahama a gare ki. Ga bebin nan sak ita, na so a ce tana raye na ga yadda za ta yi farin cikin ganin wannan rana." Hannu ya saka ya ɗan goge hawayen da ke neman saukowa daga idanuwansa kafin ya ce, "Haka Allah ya ƙaddara, yanzu me kike buƙata?" "Babu komai, ya kamata dai ka fawa bebi dabino da zamzam. Suna ina?" Da hannu ta nuna masa tare da cewa ka mata huɗuba kuma. Sai da ya yi addu'a sannan ya tauna dabinon ya bata. Ya kuma yi mata huɗuba game da kallon Amal. "Na ji mata huɗuba da sunanki." "Sunana kuma?" "Eh, me yasa?" "Saboda ko baki tare da ni zan riƙa tuna ki."
Yaya na, kar a yi haka, ka sake mata huɗuba, ka yi mata da Hauwa'u don Allah. Saboda anti, to shi kenan, sake yi sannan ya ce na yi mata, amma da Amal za mu riƙa kiranta ko? Murmushi tai sannan ta ce Jidda, saboda sunan anti ba zai gushe ba. Kaga ai ta maye gurbin mahaifiyarta. Kin fi ni gaskiya, tashi yayi ya fita, ya fi awa bai dawo ba. Sai gashi da ƙatuwar trolley, wannan fa kayan baby ne ai. Yar dariya ta yi sannan ta ce su yayana ba sabon ba an yi baby har ma an rasa ya za a yi. To mu da za mu koma gida me za mu yi da wannan gingimemen akwatin? Wa ya faɗa miki gida za mu je? CS ba aka yi miki, dole sai kin yi sati an nan sannan za mu tafi. Ok, haka ne fa, to yanzu yaushe za ka tafi Najeriya? Flight ɗina zai tashi zuwa jibi, ke kuma naki nan da 8 days. Ok, to Allah ya kai mu. Amin, Amar, zan baki waya da kuma namba na da nake using a Najeriya. Dan Allah kina zuwa ki neme ni, insha Allahu. Wancan karan ma fa na tafi Kano ne da sunan kai na bi bayan ba ni da lambar ka. Kuma ban ma san har girman Kano haka yake ba, ban yi tunanin a ina zan ganka ba. Tun a tashar aka zaro min wuƙa aka min barazana da ita sannan aka ƙwace wayar. Ga lambar Hafsa da Maryam duk suna ciki. Kina son magana da su ne? Eh, musamman ma dai Hafsa. Kafin ki dawo zan samar miki lambar su, to na gode sosai. Ba godiya tsakaninmu, ƙayataccen murmushi ta sake yi. Haka dai ta riƙa renon jaririya, sai dai sam ba ta shayar da ita nono. Sai madara da ya siyo take bata. A haka har ya zo tafiya, ta ji ba daɗi sosai, suka yi sallama dai ya koma gida Najeriya. Suna tafiya cikin mota tana ta sheƙa gudu. Wai ke me yasa kike ta gudu haka? Ba za ki gane ba, wallahi ko duk a tsorace nake. Kuma hankalina ma a tashe yake.
Wallahi kina bani mamaki Nur. A haka za ki iya yaƙi da soyayyar Mahir bayan kina da tsoro? Ba wai tsoro ba ne, shirka ce ba na son aikatawa zai. To meye a ciki? Shi fa Allah gafurin rahim ne. Ni ma yanzu baki ga na karɓo turare ba, to mahaifiyar Khalid zan mallake. Tunda na ga tana neman kawo min wargi. Duk da dai na saka an min aiki akan Khalid ta yadda ba wanda ya isa ya hana shi aure na. Wai dan suna 'ya'yan masu kuɗi sai mu a hana mu auren su. Ai ba zai yiwu ba. Kin ga ana yin auren mu shikenan zan ta istighfari Allah ya yafe min. Amma for now, wallahi ko kara na ijiye a ƙasa na ce Khalid kar ya tsallaka, in za a shekara 1000 ba zai tsallake ba. Kuma wannan malamin ne ya yi min aikin. Ke ma idan kika yi yadda ya ce to ina mai tabbatar miki sai yadda kika yi da Mahir. Ai bata ƙarasa magana ba suka ga wata saniya ta taho za ta tsallaka musu. Zai ƙara ta ƙwalla tare da rufe ido, Nur kuwa tai tai ta ja burki amma ina. Sai da suka gabza karo, motar kuwa da aka ɗauke ta cilli aka yi da ita cikin dajin. Ta wani cikuikuye kamar leda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da makiyayin ya furta tare da ƙarasawa da sauri. Saniyar ma tana kwance wanwar kan titi ta mutu. Su kuma ba ma a san a wani hali suke ba. Wata bus ta haya ita ta faka, duka fasinjas suka fito aka ƙarasa gurin nasu. Ku kira 'yan sanda kar a taɓa gawarsu. Shine abin da direban motar ya faɗa yana girgiza kai cike da jimami. Hello, Daddy, Jidda ya ka sauka? Lafiya ƙalau, har na yi wanka na ci abinci yanzu. Haka ina kwance ina ɗan hutawa. Amma baka yi bacci ba, don sai ka fi samun natsuwa. Baccin ya ƙi zuwa, Amal, tunanin baby da kuma missing ɗinta nake. Ita ma missing ɗinka take, Allah Allah take ta zo ta ganka. Murmushi yana shafa sajinsa, ya ce ina fatan dai lafiya kuke ba wata matsala. Babu komai, masha Allah, dama kira ne in ji lafiyar ku. Muna godiya, ba za ki daina ba ko? Afuwan, ta riga ta shiga bakina ne. To ya kamata ta fita, to shikenan. Sun ɗan taɓa hira kafin daga bisani suka yi sallama. Tana ta so ta tambaye shi Mahir amma tana tsoron kar ya ji ba daɗi. Kuma shi ma har suka gama wayar bai mata maganar shi ba. Sai ma su mama da ya ce mata da yamma zai leƙo su. Suna gama waya ya kira Momi, tana ɗagawa ta ce Mahafuz ka dawo kenan. I Momi, ina yini? Lafiya lau, ya aikin? Sai godiya, ya jikin ƙanina? To gashi nan dai sauƙi sai na Allah. Momi. A sanyaye ya furta tare da miƙewa daga kishingiɗar da ya yi. Ina jin ka Mahafuz, na san kina jin haushi na akan abin da na aikata ga Mahir. Shiru tai bata ce komai ba. Momi, tabbas na san kina jin haushi na. Kuma kin danne ne saboda ba yadda zaki yi domin ke kika kawo ni duniya. Dan ma shiru ta yi, Momi ko baki ji na? Ina ji Mahafuz. Ajiyar zuciya ya sauke tana jiyo sautin ta sannan ya ce, Momi dan Allah ki yafe ni, na san ciwon Mahafuz ɗin nan ta yiwu dalilin dukan da na yi masa ne.
Haƙiƙa na yi da na sanin abin da na aikata Momi, sai dai ban san yaya zan yi ba. Na kasa samun sukuni. Momi, wallahi har cikin raina na bar wa Mahir Amal, dama sun fi dacewa domin tare suka taso. Bai kamata a ce na shiga tsakaninsu ba. Momi, a yi min afuwa. Sai lokacin ta ce babu komai, ya wuce. Ai ni ban isa na shiga tsakaninka da ɗan uwanka ba. Kawai dai na so fahimtar da kai ne irin son da yake mata, amma sai kake ganin kamar na fi son shi. A'a Momi, to ba komai, insha Allahu komai ya wuce. Kuma ita Amal ɗin ma ba a ganta ba. Kamar ya Momi? Labari ta bashi iya abin da ta sani, shi kuma ya ce Momi, insha Allah zan bincika kuma za a ganta. Jibi nake son shigowa Nijar ɗin ma, to Allah ya kawo ka lafiya. Amin Momi, a duba shi kafin na zo. Zai ji shine abin da ta faɗa sannan suka yi sallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da mutane suka yi ta faɗa. Lokacin da aka fito da gawar Zi wadda cinyarta zuwa yatsun kafar hagunta gaba ɗaya ta rabu da gangar jikinta. Kanta kuma ya tsage sai jini kaca-kaca. Hannayenta dafe da kanta. Can gefe kuma Nur ce wadda ita take tuƙi, kuma motar na da ƙasa murfin ƙofar ta ya ɓalle ta fita fit an yi wurgi da ita gefe. Sa wannan fa tana da rai. Ɗaya daga cikin 'yan sandar ya yi magana. Gaba ɗaya suka yi kanta aka ɗauke ta aka kai ta asibiti. Ku hanzarta, Esa. Wayyo Allah na, wayyo Allah na, shine abin da Nur ke faɗa muryar ta bata fitowa sosai. Jikinta kaca-kaca da jini, idonta na dama ya kumbura suntum ko gashin idon ba a gani. Kai tsaye aka wuce da ita a ɗaya daga cikin motar 'yan sandan. Wannan a motar muka samo jakunkunan su ne. Buɗewa suka yi sai dai gaba ɗaya wayoyinsu akwai pin a jiki. Sai dai Allah ya sa Nur tana da ƙaramar waya, don haka da ita suka yi amfani suka kira numban ta ta farko da ke cikin wajen kiran. An rubuta Momin M a jiki. Suna kira lokacin Momi tana ba wa Mahir abinci ya ƙi karɓa. Wayar da ta fara ringin ta kalla ta ga sunan Nur na yawo kan sikirin ɗin. Aje kwaf ɗin ta yi ta miƙe ta fita ta sannan ta ɗaga. Ke ce mahaifiyar mai wannan wayar? Hankalinta a tashe ta ce ba dai ni na haife ta ba amma ni ma kamar uwa ce a gare ta. To ku yi gaggawar zuwa Nasmir Special Hospital da ke Zaria, ‘yarku ta samu hatsari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Momi ta faɗa cikin tashin hankali. Kafin ta ce ni yanzu haka ina Nijar amma zan kira mahaifiyarta sannan kuma zan turo muku lambar gidansu. Tana gama faɗa ta katse ta kira Momin Nur. Ai sun shiga tashin hankali sosai lokacin da suka riski wannan labarin. Suka ce bari su kira wayar Nur ɗin tunda da ita aka yi amfani aka kira su. Riƙe shi aka yi yana ta kuka lokacin da ya ga gawar Zee wanda sam ba a gane kamanninta. Su kansu 'yan gidansu in ba don kayan jikinta ba ba za su taɓa yarda ita ce ba. Khalid, ka yi haƙuri, addu'a za ka yi mata domin a yanzu ita take buƙata. Mahaifin Zainab ya faɗa yana mai goge hawaye. Sai da na ce kar ta je ko ina, amma da yake ajali na kiranta ashe sai da ta fita ɗin. Allah ya yi nan ajalin yake dole ta je. Amma me Zainab ta je yi a wannan gari wanda ba mu da kowa? Ba ma Zaria ba, ƙauyen Zaria fa, wa muke da shi a kira? Haƙuri za ka yi malam, Allah ya jaddada rahama a gare ta. Yanzu ba lokacin tattauna wannan batu ba ne. Cikin gida kuwa mahaifiyar Zai kuka sosai kawai take. Ita kaɗai ta san yadda take ji a ranta. Zainab ta raina su ba ta jin maganar su, amma duk da haka suna matuƙar ƙaunarta, domin ita kaɗai suke da ita. Gashi har an saka ranar bikinta, amma sai ga gawarta an kawo musu. Gawarta ta yi kaca-kaca, kana gani ka san ta yi mutuwar wahala. Domin ƙafarta ma sai jonawa aka yi, don ta rabu da gangar jikinta. Jikinta babu wata gaɓa da ba ta karye ba. Gawarta ko wanka ba a yi mata ba, sai ruwa kawai aka yayyafa. Idan ta tuna yadda ta ga gawar Zainab sai ta miƙe kamar mahaukaciya ta kwalla ihu. Sai da aka kulle ta a ɗaki aka yi ta mata nasiha. Ta ɓangaren Nur kuwa daga ƙarshe sai ICU aka kai ta domin ta zama unconscious sosai. Ga karaya da ta samu har guda uku a ƙafa, biyu a hannu, ga kumburin idonta bai sake ba. Kuma da ɓangaren dama, yanzu mai Nur ta zama Hajara? Mahaifiyar Nur ta faɗa tana kallon ƙanwarta. Sai haƙuri, ni kaina abin girmame min yake. Domin cewa tai za ta tafi school, daga nan in sun gama lecture za ta wuce salon wankin ƙafa. To ai ga wankin ƙafa nan ta gani, dama an ce ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Amma a ce Nur har ta yi girman da za ta bar garin Kaduna kuma ta yi min ƙarya. Ai ni ma abin da ke bani mamaki kenan, me Nur ta je yi a can? Wa gare mu a can? Momi, amsoshin nan duk sai Nur ta tashi za ta faɗa mana. Allah ya ba ta lafiya, amma tabbas ba don ya zama dole ba da ban zo ba. Matsayina na mahaifiyarta har ta yi tafiya mai nisa ta min ƙarya. Yanzu wa gari ya waya? Momi, ki yi haƙuri, antinsu ƙanwar mahaifinsu da ta ƙaraso gurin zama tai tana faɗin.
Yaya ya ƙi ya kwantar da hankalinsa, jininsa ya ƙi sauka. Cikin damuwa Momin Nur ta kalle ta ta ce, Barira, ni kaina in banda na kai zuciyata nesa, wallahi jini na zai iya hawa. To ya za a yi, ɗan yau ne ka haife shi baka haifi halinsa ba. Amma tarbiyyar fa, kenan duk tarbiyyar da muka musu ta tashi a banza. Ni fa ina da yaƙinin ba wani abu marar kyau ya kai Nur wannan gari ba. Idan mai kyau ne, me yasa bata faɗa mana ba? Kina gani ba yanzu na ji ana cewa za a tura mu asibitin Dala da ke Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya bata lafiya. Amin ya rabbi, Hajara ta faɗa a sanyaye. Jikinta a sanyaye ta yi sallama a tsakar gidansu. Gidan da ta saka a ranta ba za ta ƙara zuwa gidan ba. Amma yau dole sai ta shiga saboda ta ga halin da Afnan ke ciki. Duk da ta so zuwa gidan Anty Murja, amma sai ta fasa. Tana shiga falo, Rahina ta taso da gudu. San bata ma lura da bebi ba, ta runguma Amal. Sai kuma ta fashe da kuka. Amal ma kukan ta fara, ta kalli tsakar falon, shi kuwa Ja'afar bai jima da shigowa garin ba. Ya kawo musu Afnan da kuma goron sa ranar shi. Miƙewa yana kallon Amal cikin jin daɗi. Rahina da sauri ta karɓi bebin ta rungume ta. Sai lokacin Afnan ta rugo da gudu ta rungume Amal. Ammi, ita ma rungume ta tai tana zub da hawaye. Mama sam ta kasa ɗago kai ta kalli Amal, gaba ɗaya kunyar abin da ta aikata mata take ji. Ashe ta ɗauki kasada ne don ita, amma ta wulaƙanta ta, ta kuma goranta mata. Duk da cewa ba ta da laifi, domin ita ba ita ce ta ce su haifo ta a shegiya ba. Few minutes later, tana cin abinci, bebin na hannun Rahina har a lokacin. Afnan ko tana maƙale da Amal. Amal ta ɗago ta kalli Ja'afar tana murmushi ta ce, "Kar ka ce min sai yanzu ka tashi daga jinyar da kake." A'a, na zo ai lokacin baki nan sai na karɓi Afnan. Amma da ka kashe kanka da mun shiga uku. Sai lokacin Zarina ta ƙurawa Amal ido. Je ta furta, sannan ta ajiye spoon, sai kuma ta kalli Rahina ta ce, "Ɗan ba mu guri, okay." Afi, ta so mu je in nuna miki game mai daɗi a waya, ta faɗa tana kama hannun Afnan. Har lokacin bebin na kafaɗarta suka shiga bedroom. Duk abin da kaga ya samu bawa muƙaddari ne, ba wanda ke kaucewa ƙaddararsa sai abin da Allah ya so. Don haka duk irin matsin rayuwar da zaka shiga, kada ka yi ƙoƙarin halaka kanka don Allah. Ka saka a ranka Allah ne zai kawo maka mafita. Duk wanda ya kashe kansa babu wani abu da zai hana shi shan azaba tun daga kabari. A ƙarshe kuma a saka mutum a wuta. To duk masifar duniya gara ita akan azabar lahira.
Amal, na shiga tsananin tashin hankali ne a wannan lokacin. Ka riƙa imani ga Allah, ka kuma yawaita hailala. A gaskiya ba zan taɓa mantawa da ke a cikin rayuwata ba. Domin ban taɓa haɗuwa da jajirtacciyar mace ba kamar ke da kuma Zarina. Zarina, ƙwarai da gaske. Ɗan haɗa rai ta yi sannan ta ce, Zarina ba ita ba ce shugabar matsafa? Komai za ta yi bai kamata a yaba ba. Amal, ni ce Zarina. Tunda Amal ta shigo Zarina ba ta yi magana ba sai a wannan lokacin. Amal miƙewa ta yi cikin tsananin fargaba ta kalle ta, hannu Zarina ta saka tana goge hawayen idanuwanta. Amal, zauna, kai ta gyaɗa, a tsorace take sosai. Tana ƙoƙarin barin gurin Zarina ta yi saurin tashi ta riƙo ta. A take ta ƙwalla ƙara gami da somewa a gurin. Mama da Rahina kuwa har rige-rigen fitowa suke daga ɗaki. Lafiya, wai daga na ce ni ce Zarina sai ta yi ƙoƙarin tafiya. Ina riƙe ta ta ƙwalla ƙara ta faɗi. To ke wace ce? Tabbas akwai wani abu tub da har kika riƙe ta ta faɗi, me kika mata? Ban mata komai ba wallahi, Zarina ta faɗa tana fashewa. Ba mamaki ke mai ya ce, wallahi sai kin sake ta. Ja'afar ma kallon mamai san bai ji daɗin furucinta ba. Haba ma. Rufe min baki, Rahina, kar ki sake ina magana ki shiga. Ta katse mata maganar. Zarina tashi ta yi da gudu ta fita tana kuka. Idan da wannan zaka riƙa zuwa gaskiya to ba mu son ziyarar taka. Miƙewa ya jiki a sanye ya kama hannun Afnan suka fita. Rahina duk ta ji babu daɗi. Da sauri ta tashi ta ɗebi ruwa ta shafa mata a fuska, a hankali ta sauƙi ajiyar zuciya. Sai kuma ta buɗe ido gami da miƙewa. Kallon mama ta wadda tun zuwan ta gaisuwa ce kawai ta haɗa su. Kallonta ta mayar ga Rahina, a hankali ta ce, ina je? Sun fita, ta furta jikinta a sanye. Da sauri Amal ta miƙe, dama da hijab a jikinta ta fita. Yana ƙoƙarin tayar da mota ta fito ƙofar gidan, sai a lokacin ta ɗan riƙe ciki tana sauke numfashi saboda yau kwana 8 da yi mata CS. Ƙarasawa ta yi. A daidai lokacin shi kuma ya buɗe motar ya fito. Je dama za ka iya tafiya ka bar ni a wani hali? Ki yi haƙuri Amal, mama ce ta kori Zarina. Gaba ɗaya suka kalli Zarina da ke cikin mota ta sunkuyar da kanta ƙasa tana hawaye. Amal, Zarina ba matsafiya ba ce. So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.